Mu kenan sai dai mu ƙare a tallan maganin sanyi, jigidan bokanci da ƙwacen waya. A gefe kuma gwamnoninmu ba su da wani idea da ya wuce su aurar da wanda ba su da aure. Malam, make it make sense for me. Okay, fine. Yanzu duk wanda bai iya cire 200,000 ya biya kuɗin sadaki, ka gaya min ta ina zai fara iya ciyar da yarinya? Na san da yawa za ku ce to ai a yana da ƙaramin sana'a. In dai har yana da ƙaramin sana'a, da a cire 500,000 ko 1 million naira a gwamnatance a masa aure, gwara ɗauki 1 million naira a bashi investing a ƙaramin sana'ansa. In ya so shi ya cire 200,000 naira ya je auren ko ba akwati ba sadaki ba, kai auren ma sadakin ma baya hana aure, ko bashi ana iya aure. Malam, ka ji tsoron Allah. Kai bai kamata ka biya gwamna a cire kuɗi a garin da ya fi kowane gari 'yan ƙwacen waya wai don a aurar da mutane. Wannan recruiting ne na mabarata. Analytically, malam, idan kana da ƙwaƙwalwa normally ko kana da mata ko kuma kana iya ciyar da iyayenka, ka san ₦150,000 ko kuma ₦100,000 ba zai iya riƙe gida na wata ɗaya ba. Da expenses ɗinka da expenses ɗin matan. So wanda bai iya sourcing ɗin ₦200,000 ya yi aure ba, ka gaya min ya zai iya ciyar da matan na shekara 3? Shi yasa Kano muna daga cikin garuruwan da muka fi kowane gari tarin zaurawa. Kuma the more ana recruiting zaurawa, the more ana daɗa recruiting 'yan iska ne, ana daɗa kashe gari ne. Dan Allah ya kamata a ce malamanmu su daina tunani irin na jahilanmu. Kar wai dan kana jin kai malami ne, ka zauna duk abin da gwamnoni ko wani a duk wanda wani PA suka faɗa, su suna yi ne based on nawa za su zare a gwamnati, nawa za a fitar. Yanzu kowane individual za a iya cire 2 million dan aurar da shi, ta sauko masa maybe a masa auren a 1 million. Benefit ɗinsu suke duba. Kuma duk wani abin da yanzu kwanan nan ɗan Bello ya fito da wani analysis da wata makaranta da Dangote ya yi. Aƙalla yanzu wannan makaranta a rufe ta since idan aka ɗauko wannan makaranta aka buɗe za a iya ɗeban ɗalibai 2,000. In aka graduate wannan ɗaliban, panels ake haɗawa a gurin da injunan kwamfuta. Aƙalla wannan mutum 2,000n in suka iya aiki suka koma a cikin al'umma, in the next one year za su iya ɗiban yaran shago biyar biyar. Kaga an nemo sana'a aƙalla mu kusan mutum 10,000 kenan ko 5,000. Dan Allah, dan Allah, ya kamata malamanmu su daina tunani irin na jahilanmu. Idan ɗan siyasa bai da abin da zai yi, ya kamata ya nemi wanda suke da idean abin da za a yi a jiha su gaya masa abin da ya kamata. Amma issue wai ka aurar da mutum, wannan is totally wrong. Baka da wani bayanin da zaka mu. Ta yaya mutumin da bai iya ciyar da kansa ba, bai iya sourcing ₦100,000? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko ni ne ban fahimci me ake yi ba ne, oho. Ko kuma in an yi auren ana ba su jari ne ni kan. Aƙalla maybe let's say a ce let's assume maybe in an aurar da kai za a ɗan baka 2 million ko 1 million jari. Allah wanda dai ya fahimci me ake yi ta da amsa ko da a comment section. Amma na kasa gane me yake damun mu. Daga masu tallan jigida ne sai ma mu kenan rayuwarmu babu wani innovating, babu wani abu mai amfani mu da zai fito a tattare da mutanen mu sai useless abubuwa. Kuma yanzu yau da zaka zo kai posting wani educated content, ba likes ba comment. Amma wani da zai zo ya posting ɗin wata ta yi leaking ko wani menene, zaka ga millions of views. Haba. We need to move, we need to move on, we need to move, we need to, haba, ya kamata mu haura mana, ya kamata ƙwaƙwalwar mu ta fara aiki. A sa mu dace. Allah ya taimake mu a arewa. Na gode.